Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na labaran duniya a cikin wannan shahararren channel namu mai suna Kunnen Kanawa TV. A yau 3 ga watan 2 shekara ta 2024. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin sauraro da kuma samun labaran abin da ke faruwa a faɗin duniya. Amma kafin nan, ina ma kowa fatan alkhairi da kuma fatan an wuni lafiya. Ga kanun labaran bi da bi.
Iran ta yi martani da kakkausan lafazi kan harin ramuwar gayya da Amurka ta kai a Iraki da Siriya. Ukraine ta yi iƙirarin kakkaɓo wasu jiragen Rasha da suka kai wa ƙasar hari a cikin daren jiya. Zanga-zangar manoma ta kawo cikas a filin sauka da tashin jiragen sama na Frankfurt da ke Jamus. Gwamnatin Iran ta yi martani da kakkausan lafazi kan harin ɗaukar fansa da Amurka ta kai cikin daren jiya wayewar yau a Iraki da kuma Siriya. Tana mai cewa Washington ta taka doka ta ta hazan ƙasashen ba tare da izini ba. A cikin wata sanarwa, mai magana da yawun hukumomin Tehran Nasser Kanani ya ce samaman da Amurkar ta kai babban kuskure ne da ka iya ƙara rura wutar tashin hankalin da ake yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai bai yi ƙarin haske ba kan ko an kashe wani sojan ƙasar a lokacin hare-haren ba. A cewar wani sabon rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Siriya ta fitar, ta ce harin na Amurka ya yi ajalin aƙalla mayaƙa masu alaƙa da Iran 23, 10 a yankin Deir Ezzor sannan 13 a yankin Almayadin. Samaman dai na daren shiya martani ne ga harin da aka yi da ya yi sanadiyar mutuwar sojojin Amurka uku a ranar Lahadin da ta gabata a wani sansani da ke kudancin ƙasar Jordan akan iyakar Siriya. Harin da Washington ta ɗora alhakinsa kan ƙungiyoyi masu kaifin kishin Islama masu alaƙa da Iran. Rundunar sojan Iran Ukraine ta yi iƙirarin kakkaɓo tara daga cikin jirage marasa matuƙa 14 da Rasha ta aiki da nufin kai hare-hare a kudanci da kuma tsakiyar ƙasar a cikin daren jiya wayewar yau. Galibin jiragen samfarin Shahid ƙirar Iran sun nufi cibiyoyin samar da makamashi da ke yankin Dnipro, inda suka haddasa katsewar lantarki wa dubban mutane. Gwamnan yankin ya ce gobara ta tashi a lokacin da waɗansu daga cikin jiragen suka tarwatse, lamarin da ya lalata waɗansu muhimman gurare ciki har da madatsun samar da ruwan sha da kuma iskar gas, sai dai bai bayar da rahoton mutuwa ko jikata ba. Tuni ma dai ma'aikatar samar da makamashi ta Ukraine ta ce tana aiki tuƙuru domin gaggauta damar da wato dawo da ababen more rayuwar da harin na daren jiya ya yi wa illa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar 'yan sandan Jamus ta ce zanga-zangar da manoma ke yi a sassa daban-daban na ƙasar domin nuna ƙin amincewarsa da sake fasalin haraji kan man diesel ta kawo cikas ga shiga filin sauka da tashin jiragen sama na Frankfurt a safiyar wannan Asabar. Manoman sun toshe hanyoyin shiga filin jirgin saman da traktoci da yawansu ya haura 1,000 a cewar jaridar Bild. Lamarin da ya gurgunta tafiyar da harakoki a filin sauka da tashin jiragen saman mafi mahimmanci ga ƙasar Jamus. Baya ga wannan gangamin, wato gagarumin gangami na manoma dai, da akwai wato kuma ƙarin waɗansu ƙungiyoyi da ke cikin takun saƙa da gwamnatin haɗin gwiwar ta Berlin suna masu kokawa da tsadar rayuwa. A makon da ya shige ma, wato da ya shige ma dai, Jamus ɗin ta fuskanci yajin aiki na 'yan kwanaki da direbobin jiragen ƙasa na kamfanin Deutsche Bahn suka yi a faɗin ƙasar, lamarin da ya kawo cikas ga zirga-zirgar jama'a. Wata kotu a Sri Lanka ta bayar da umarnin tsare ministan kula da muhalli na ƙasar bisa zarginsa da hannu wajen cefano magungunan jabu wa asibitocin gwamnati a lokacin da yake riƙe da mukamin ministan lafiya. Za a tsare Keheliya Rambukwella har zuwa ranar 15 ga wannan wata na Fabrairu domin wato bincike kan wannan badakala ta kuɗaɗen magungunan da suka kai wato dalar Amurka 465,000. Hukumar 'yan sandan ƙasar ta ce baya ga ministan, an kama ɗan kasuwan da aka baiwa kwantaragin.
Da kuma ƙarin waɗansu manyan jami'ai na ƙasar da ke da hannu a badakalar, wacce aka bankaɗo bayan an gudanar da wato gwajin inganci kan magungunan sakamakon matsalolin da suka ringa haddasawa marasa lafiya a tsakanin watan Yuli da Satumban shekarar da ta gabata. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai kuma a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW ciniki da masana'antu.
Sakamakon halin da ƙasar Nijar take ciki na takunkumin kare tattalin arziki, wanda ƙasashen Benin da Najeriya suka rufe boda bayan juyin mulkin da sojoji suke a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Yanzu haka wata sabuwar kasuwar cinikayya tsakanin jihohin arewa maso gabashin Nijar da ƙasar Algeria ta buɗe, duk da cewar ba a hukumce ba ake yin cinikayyar.
Tsakanin iyakan Nijar da iyakan Algiers akwai wuri wanda aka ce mai French, kamar wuri ne wanda bai shahi ba ikon Nijar, bai shahi ba ikon Alger, shine ake ce ma ɗin. A nan ake kawo kayan, a nan ne za ku ba da kuɗin sefal, kuma su sun san da za su shigar kansu su jujjuya, a nan ne za a loda motocin. Kenan a zone French ake lodin, inda babu wanda ya isa ya magana ko Nijar ko Algiers, nan ake loda kayan. Duk irin abin da ka sani akwai shi a can, kamar wata gajerar kasuwar duniya ce.
Muna tafe da ƙarin bayani a cikin wannan shiri wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
Jihohin Agadas da Difa da Damagaram suna cin moriyar hudar kasuwanci da Algeria tun bayan da ECOWAS ta saka wa Nijar takunkumin kare tattalin arziki, ta yadda kayayyaki kan shiga yankunan kai a kai. Abin ya sa farashin kayan abinci ya sauka sosai. Alhaji Amada Ado Ɗan Unwala, magatakarda na ƙungiyar 'yan kasuwa na Damagaram, ya ce kasuwanci tsakaninsu da Algeria na tafiya. Sai dai ce har yanzu ba su ji daɗin yadda aka saka masa shinge ba tsakaninsu da Najeriya.
Mu da 'yan Nijar ba mu taɓa ba tsammani kamar Najeriya ta samu cikin kunci. Mu mun jin zahin Najeriya ma da sauran ƙasashe kamar wani Cote d'Ivoire, kamar wani Benin, mun jin zahin Najeriya saboda mu mu'amala ta kasuwanci tun fil azal tare da su muke. Kuma ba mu taɓa ba tsammani irin wannan abin takunkumi ya samu cikin kumci. Mun yi tsammani mun je Najeriya mun samu lumfashi mai kyau wanda zai samu mu rayu ta fuskar jihar mu ta ƙasar Nijar kuma da fuskar Damagaram. Amma da yake shi Allah ba a zalimin sarki ba ne, dama shi wancan kumci da aka samu zalunci, an zalunce mu ne. Allah sai buɗa mana hanya ta Alger. Ita kuma Alger kaga ban mu da cuɗani ma diwa da mu da su. Larabawa ne ma wanda ake ga kamar suna kyamar baƙaƙe, sai Allah ya sa daga fuskar su muka samu abubuwa da cinikayya wanda ake tsakaninmu da mu da su, amma ta hanya mai ba kamar ingantatta ba. Meye hanya ba ingantatta ba? Na farko zan ma zancen canji. Canji ban mu da banki tsakaninmu da mu da su wadda za ta canza kuɗi. Wajen canjin sai ya zamanto kamar na kasuwar ƙasa ne, na kasuwar bayan fage ne. Kaga duk abu ka canji in koma kasuwar bayan fage, ka san wani an danhwale shi, wani kuma bai san yadda zai sarrafa kuɗin ba, wani bi kuma har Allah ya sa mutanen mu suka ɗan gaggane, har Allah ya sa kuma aka ci gaba da yin kasuwanci a bisa wannan. Na biyu kuma abin da kasuwancin ya ba da, na farko dama kasuwanci menene yake sa tafshin shi? Can sufuri bai da tsada, saboda mai na ƙasar Algiers bai da tsada na kawo kaya. Zaka gani mai bai taka kara karya ba, kuma sufuri bai da tsada. Kaga daga nan ma an samu ragowa, ya zamanto kayan da muke samu kaga duka da sauƙi suke zawa. Sai kaga abin da ya fito daga Kwatano ya fi tsada da abin da ya fito daga Alger. In ka ɗauki kamar su siman bita, in ka ɗauki kamar su makaroni, in ka ɗauki kamar su spaghetti, kaga in ka ɗauko su daga arewa ya fi ka saye su da wanda suka fito daga Kwatano. To kaga wannan abubuwa ne na sauƙi.
Kasuwanci ne da ake yi na bayan fage tsakanin 'yan kasuwar na Algeria da Nijar.
Saboda babu wata doka ko yarjejeniya da ta tsara shige da fici na 'yan kasuwar tsakanin ƙasashen biyu.
Kasan ita Algiers ba ta buɗe ba hanya ta transit. Babu hanya ta transit a Algiers. Mun yi masu buɗa, suka ce tunda dai abu ne na gaugawa yanzu, abinda suka bamu sun bamu dai takardu da wanda ya kamata a ce kayan gini wannan bamu da matsala. Duk abin da ya shafi kayan gini ba su same ba ido. Duk abin da ya shafi roba ba su sa mata ba ido. Abin da suka sa ma ido kama abinci ne, ya zamanto kama abinci ne wanda suka ma tallafi yake cikin ƙasarsu. To in suka ce mu ci tare da 'yan Nijar, kaga su ma za mu sa su cikin matsala. Amma sun mana ƙofar rago. Ƙofar ragon da aka mana ana hutawa da abin, amma ba ta hanya ba gaskiya haka official. Sun mana dai ƙofar rago da wasu kama abin da muke cuɗa wanda suke bakin boda da muke cuɗa doniya da mu da su, kamar yadda muke da Najeriya su ma haka wanda muke da su aka musu ƙofar rago ake biya a ikon suna gani wa sai a kewa ta baya aka sai a hoto da abin. Kaga kenan mu sun tausaya mana, kuma muna ganin abin har yanzu yana tahiya. Shi yasa kaga nan cikin jihar Damagaram da cikin ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya kumci bai kama ba, surtu wanda ya shahi jihar Tawa, jihar Agadas, jihar Damagaram da jihar Diffa, ba mu da matsala.
Rayuwar al'umma a Nijar ta sauya a Damagaram da wasu sauran yankuna da ke kusa da Algeria ko kan iyaka da Algeria. Da dai da farkon takunkumin kare tattalin arzikin da aka saka wa jamhuriyar ta Nijar, al'amura sun yi tsaure, amma a yanzu abubuwa sun yi sauƙi, a cewar wani mazaunin Damagaram da ke sayar da sayarwa.
Gaskiya iyaka wannan ta Alje da Nijar da sauƙi, alhamdulillah. Yadda ake samun kayayyaki masu sauƙi, kaga sabulu sosai sosai, Alje tana taka rawar a zo a gani wajen ɓangaren sabulu, tunda hal akwai sunan sabulu da ake mishi kirari dan Alje, kuma ya hana sabulluka da yawa saboda sauƙin da yake da su kawo tsanani. Abu na biyu, abin da ya shafi ɓangaren fulawa. Fulawa kana gani mota mota duk sati take zawa, ba ɗaya ba biyu ba, ba uku ba, ba mota 10 ba. Nan ma ɓangaren fulawa, ɓangaren cimaka, gaskiya alhamdulillah. Magana ta uku, makaroni. Ta huɗu, spaghetti. Na biyar, mai wannan wanda ake sha, saboda yanzu mai wanda ake sha na Alji mai ne wanda yake da kyau, yake da inganci, kuma yake da sauƙi sosai. Ya kawo ahuwa sosai sosai a game da wannan takunkumi da aka samu aka shiga. Kuma dama kafin a sa takunkumi, ka san shi wannan ɓangaren Alje, mai wannan dan Alje, ai dama ana aiki da shi fiye da yadda kake tsammani. To Allah da yayi waccan hanya ta ruhu, kuma ta wannan ɓangaren na hanyar Alje, Allah sai ya ka sauƙi da dama, aka samu sauƙin abubuwa da dama.
Alhaji Siraji Balarabe na ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na Damagaram da ke yin odar kayayyaki daga waje. Ya kuma ce babu shakka wannan hanya ta kasuwanci da aka buɗa tsakanin Algeria da Nijar ana samun alheri sosai, kuma abubuwa sun yi sauƙi fiye da yadda ake tsammani.
To gaskiya kama yadda kaya suke shigowa daga Alje sun rage raɗaɗin rishin sauwaka daga yamma. To amma kuma yanzu da naira ta yi sama, to kuma gaskiya kayan ma daga Najeriya an sayo kamar taliya suna da sauƙi bisa kan na arewa da ake kawowa. Kamar siga, gasu nan duk furorin da aka siyo mafi yawa da Kwatano a yanzu ka so shi daga Najeriya da Kano ya yi sauƙi nesa ba kusa ba. Kuma takunkumin da aka sa mana tsakanin mu Najeriya daman ko akwai takunkumi, takunkumin baya tasiri. Wannan takunkumin na yamma na Kwatano shine ya tadawa duk ɗan kasuwa hankali. Ɗan kasuwa yanzu aka ce ma kayan shi ya biyo ta Burkina, to hankalin shi a tashe yake, sai ya zo ya ga mota shi a gidan tuwon ko kuma an ce mota shi ga tana a Yame, to kwana hankalin shi yake kwanci. Amma gaskiya ɗan kasuwa a yanzu iya cikin wani tashin hankali wanda ba ɗan ƙarami ba. In ka so kaya yanzu da Kwatano kan ya zo shi wannan naira da ta yi sama, to kuma kayan ya rige ya sabka, kana tsammanin da ka samu wani abu kuma sai dai ka tarrafa ko kuma ka tarra mai da kuɗi. Kuma ga kasuwa babu ciniki a yanzu, tsik babu ciniki gaskiya.
A baya-bayan nan dai gwamnatin mulkin sojin ta Nijar ta tattauna da hukumomi na Algeria domin samar da hanyoyi na inganta hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu waɗanda suke maƙwabtaka da juna, wanda kuma suka raba iyaka da take da girma mafi misali. Ga dai ƙarin bayanin da Hajji Amada ya yi.
Saboda ka san shi ɗan kasuwa yana tsoron ya kai kuɗin shi cikin duhu. Shi ko wannan duhun ne in Allah ya yarda ana nan ana diba wata banki ce za ta yi ɗauki wani juyin kuɗi yadda za a samu a ringa yi, kuma ana nan ana tsakanin magabatanmu ana nan ana canza miyau yadda za a buɗe kasuwanci kuma a buɗe transit, tun da su na Alger in Allah ya yarda zai amfane mu, tunda sun kwatanta mana akwai kamfani kamfani wanda suka sa wanda za su ringa ɗauko ka daga Alger suka ta Marasat. In muna so ma suna iya suka mana In Guezzam, in ya so daga nan motocinmu su je su ɗauko. Amma menene matsalar? Na gaya ma wajen jujjuya kuɗin, sarrafa kuɗin, kuma suna nan suna diba su gani in sun buɗe transit kin daga nan ba ma samu ba wani wanda zai shiga su cuta musu.
Suna nan dai suna diba, idan sun buɗe transit kin to za mu mai da hankali kasuwancin ma da Alger ya yi alheri so dubu. Kasan su can babu cije-cijen kan hanya. Tsakanin iyakan Niger da iyakan Alger akwai wuri wanda aka ce mai French, kamar wuri ne wanda bai shahi ba ikon Niger, bai shahi ba ikon Alger, shine ake ce ma ɗin. A nan ake kawo kayan, a nan ne za ku ba da kuɗin sefal, kuma su sun san da za su shigar kansu su jujuya. A nan ne za a loda motocin. Kenan a zone French ake lodin, inda babu wanda ya isa ya magana ko Niger ko Alger, nan ake loda kan duk irin abin da ka sani akwai shi a can, kamar wata gajerar kasuwar duniya ce.
Alhamdulillah, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na labaran duniya daga nan tashar mu ta Kunnen Kanawa TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha namu domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ta hanyar danna mana subscribe da kuma danna alaman ƙararrawa da kuma danna mana like, sannan kuma ku ajiye mana ra'ayoyinku a cikin comment section. Mun gode.